والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Karatu mu na jiya ƙarshe ya zo cikin shine ƙarshen Suratul Ahzab. Suratul Ahzab wanda ta yi magana akan farko-farko ga Suratul Ahzab, yaƙin Khandaq. To kamar da malamai suke bayani cewa ita wannan sura mai girma ta yi magana akan hukunce-hukuncen shari'a musulunci wadda ka inganta rayuwar al'umma ta musulmi. Kamar yadda yake duk surorin Madina, to wannan shine abun da suka himme da hankali gare shi. Ita wannan Suratul Ahzab ta yi magana kan rayuwar musulmi ta keɓe khasa da kuma ta gabaki ɗaya, musamman ma al'amarin usura, shine da za a yi rayuwar al'umma cikin gida. Ta shar'anta mana hukunce-hukunce waɗanda yake in an bi su, to za a samu cikakken kwanciyar hankali da jin daɗi da arziki da yalwa. Sannan Suratul Ahzab ta bayyana mana wasu al'adoji da aka gada a cikin mujtama na jahiliya, wanda yake ta zo ta ɓata su. Allah ya faɗi yadda yake buƙata a yi, kamar tabanni, ka ɗauki mutum ya zamo ɗanka, kuma sai ya zama dukkan hukunce-hukunce da ke ga ɗanka to suna gare shi. Ko da ya auri mata ya sake ta, kai ba za ka iya aurenta ba saboda ɗanka ne. Allah ya ce ya ɓata wannan, ba wanda zai tabbatar da hukunci a daula ta musulunci in ba Allah ba. Sannan ya magana zihari, da aka yi zihari da mace, to shi ke ta zamo kal mu'allaka, ita ba sakin ta kai ba, amma kun ba yadda za a yi ta koma halal gare ka har abada. To Allah ya ce a'a, ga yadda za a yi, a yi kafara sai a koma ci gaba da rayuwar aure. Kuma cewa ta zamo kamar mahaifiyarka wurin haramci, wannan magana banza ce ka yi. Sannan kuma Suratul Ahzab ta yi mana bayanin cewa ba gaskiya ba ne a ce mutum na da zuciya fiye da guda. Masu cewa wai zuciya biyu gare su, wai kowace zuciya ta yi zuciyar manzon Allah hankali da lura. Kaga shi ne ya mana bayani, an gamu da shi wurin yaƙin Badar, ya sheko da gudu, ya arce, ga yadda takalmi guda ga ƙawa guda ga hannu. Wanda ya ka tambaya abokin shi, "Don Allah ina takalmi na guda?" Ya ce, "Ba ga nan ga hannunka ba?" Ya ce wallahi shi ya ruɗe, ashe ba zuciya biyu gare shi ba. Kuma akwai wasu abubuwa na kiran ƙarya da camfe-camfe wanda yake sun riga sun cika ƙasa a lokacin. To duk Allah ya bayyana da cewa wannan maganganu na banza ne. Ita dai wanda Suratul Ahzab kamar ana iya dunkule abubuwan ta magana a kansu, a ta magana kan abu uku. Na farko, fuskantar da mutane da lurar da su ga wasu abubuwa da kuma koya masu wasu adabu, ladubba na musulunci wanda zai kawo masu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Na biyu, ta yi magana hukunce-hukunce da kuma shari'o'i waɗanda Allah ya hukunta ya ce kansu za a yi aiki. Abu na uku, ta yi magana kan yaƙi guda biyu, da yaƙin Ahzab na Khandaq, inda kafirai da Yahudawa suka yi ma maza Allah taron dangi, suka isko shi cewa wai a kashe wuta cikin murhu. Allah ya sa mu'jiza ta wace wannan taron gabaki ɗaya. Da kuma yaƙin Bani Quraiza, wanda yake sun walwala alƙawali, sun taimaki Yahudawa da mutanen Makka cewa a taro a yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi da aka gama da al-Ahzab, Jibril ya ce shi da mala'iku ba su aje makami ba, yau suka dawo neman mutane kafirai don kasu dawo su haɗa ma musulmi. Manzo Allah har ya fara ana wanke mashi kanshi, ya tashi ya sa kayan yaƙi ya fita, ya ce majibril ina za mu? Ya ce ku je birnin Ƙuraiza. To suka ta yi, ya ce duk wanda ya ba da gaskiya da Allah da ran lahira kada ya sallar asar sai ya ce Bani Ƙuraizata. To wannan kuma an yi magana akan ladubban walima wadda ake yin aure ko zanen suna ko kuma ka samu wata ni'ima wadda za ka gode ma Allah a kan ta, ka tara 'yan uwa, abin da ya samu a ci a sha a gode ma Allah, kamar Zainabu bintu Jashi da manzo Allah ya aura, sai da ya walima har da akuya yanka. Sannan kuma a wannan sura da aka yi bayanin cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne su zama abun sha makancewa daga barin mutane, da kuma cewa matan muminai aka fara da ce maza Allah ce ma matanka da ɗiyanka, saboda doka a gida take farawa, su dinga sa abin da zai rufe jikinsu, suna lulluɓe huska yan ba wurin idaniya guda ba. Sannan kuma ya hana su fita irin ta jahiliya. Sannan a cikin wannan dai sura ta yi magana kan koya ma jama'a da za a yi mu'amala ta girmamawa da jin nauyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zuwa dai ƙarshe abubuwan da ta yi bayani kan ladubban zaman tare. Har yau waje dai kaliya ta biyu shi da wanda muka ce hukunce-hukunce, kamar hukuncin zihari da hukuncin riƙa ɗan wani ya zamo naka, da maganar gado, da kuma cewa kana iya auren matar ɗan da kan riƙa naka. Sannan ciki an yi bayani mai yawa dangane ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu tsarki, da kuma yawan matan shi wanda ya daura ma aure, da waɗanda ya sadu da su, da waɗanda ya rasu ya bar su, Allah ya ƙara musu yadda. Kuma aka yi magana hikima cikin sa mata da yawa kamar tara wanda manzon Allah ya bari, mu kuma Allah ya ce ku huɗu na ce ku yi, kuma sannan ba za ku yi aure ba sai da waliyi, sai da sadaki, sai da shaidu aƙalla adalai guda biyu. Amma duk da haka Shehu ya mana bayanin cewa manzo Allah, Allah ya ba shi cikakken iko cewa ba sai ya yi rabon kwana ba, yana iya ya zo da wanda ya so kusa gare shi, ya nisanta wanda bai son kusanta ta ga wannan lokaci, kuma daga baya in ya buƙace ta yana kuma ya jawo ta kusa gare shi. Bai da wani ƙaiƙai, bai da wata doka, saboda Allah na son ya yalwata mishi. Amma duk da haka ya riƙi rabon kwana ga matan shi huɗu, Aisha, Hafsa, Zainab binti Jahshin, Ummu Salamata, yana musu rabon kwana da daidaituwa. Amma sauran mata su waɗannan turji man tasha'u, Shehu ya ce su suna zanne zaman makaranta neman ilimin Ƙur'ani da sunna da kuma karantar da mata bayan Allah. Har Shehu yake cewa makarantar mata zalla farkonta shine ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ciki kuma kamar da muka yi bayani, an wajabta hijabi na shari'a da kuma cewa ba a tambayan matan manzon Allah abu kai tsaye, da za su altumuna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Ya magana cewa in an kira ka walima, In an ci an sha, to kuma a tashi ka a mai da wurin zaure mai unguwa. A shiga gidan manzon Allah da yau sai in an gama abinci an kira ku. Wai za da yamtun fantashiru wala mustanisi lil hadith inna zalikum kana yudhin nabiyya fa yastahi minkum, zuwa ƙarshe wallahi la samil haq. An zauna ana ta hira, manzo Allah ya matsu ya kwanta ya huta, kuma an ƙi hita. Ya yi duk dubarun da zai su gane, kuma dai sai da Allah ya ce kai kowa ya tashi ya hita. Shi manzo Allah kunya ko ka ji ne ko ba zan ji nauyin cewa ku tashi ku bar mana gidan nan ba, kowa ya hita. Sannan kuma aka ce da yau kada ku koma shigowa ma gidan zuwa jiran dahuwa abinci, in dai ya dahu za a kira ku, kuma da kun gama ci ku tashi. Sannan wannan sura kamar da muka yi bayani ta yi magana bayani cikakke gamsashe dangane ga yaƙin Khandak wanda aka wa manzo Allah taron dangi cewa a zo a kashe wuta cikin murhu, ita ake ce ma Gazwatul Ahzab. Ta wannan Gazwatul Ahzab wato yaƙin taron dangi na ƙabilu da jama'u daban-daban da yawa. Wata wannan sura ta suranta mu ne da aka yi Gazwatul Ahzab, har ma muka dunga jin kamar gamu a fagen fama wurin Gazwatul Ahzab ɗin nan. Mun ga cewa ba azzalumai da ƙarfinsu da dukkan makamansu sun tattalo sharri, sun taso mu'mine da shi a garin Madina. Kuma wannan sura ta mana bayanin cewa dama munafiki sai an samu tsanani da jarrabawa sannan asirin shi ke tonuwa. Amma in ana zanne lami lahiya, to munafiki ma na iya hinka fa daga mai gida. Dan kaga idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Ah, to Abubakar sai ya ce nashhadu, ai shi an nashhadu, ba sai ya manzo Allah fadanci ba, tunda ya ba da rayuwa ta da dukiya ta a kariyar manzo Allah da addini. Da wasu munafikai salon baki kamar dan Ubayyu, ya ahlal Madina, ya ku mutanen Madina, ku gode ma Allah, Allah ya ba ku abin duk duniya ba samu ba, Allah ya sa manzon Allah ya zamo abunku, ku za ku tsaya a kafa daular musulunci. A saurara da kyau, a riƙe abin da yake umarni da shi a aikatar. Ya manzon Allah bismillah, kuma duk ba da gaskiya kai ba. To Allah ya tona asirin munafikai wurin Gazwatul Ahzab, inda ya ce ga ido turu-turu amma hankalinsu ya tashi, ba su maganin abin da aka yi saboda asirinsu ya tonu. Ga yaƙi za a yi gaba da gaba da su da maƙiya musulunci, kuma su ba su shirya ba, kuma da su ake ta abubuwan da aka yi na ƙulla minahice-minahice. Allah na wace shirinsu. Allah ya tsawaita hadisi akan munafikai da irin abubuwan da Allah ya tona musu asiri farkon suran nan da kuma ƙarshenta, har ya zama dai munafikai Allah ya tona musu asiri, babu abun da ya rage musu a ɓoye. Kuma a wannan sura da ta Al-Ahzab, Allah ya tunatar da muminai da ni'imar da ya yi masu, ni'ima mafi girma ko ni'ima mai girma, cikin inda ya juyar da maƙiyansu Al-Ahzab. Sun zo inda za a yaƙi ne, to kaga ai ba ai ma tanadi ba, ba ko kwatanci tsakanin ƙarfin kafirai da ƙarfin muminai. To ga duk da an yi rami tsakani, ba su iya tsallakowa a shigo, amma da duk da haka akwai ban tsoro. Kuma manzo Allah ya san shi ba zai iya tunkara su ba, har munafikai da Yahudawa su nemi shi dariya cewa wai gashi saboda tsoro ya kasa hita gaba da gaba ga makiya, ya tsaya ya yi rami tsakani, amma kuma yana cewa wai Allah ya mallaka mai duniya ga baki ɗaya. Allah ce na ji ku, kuma ni adda mulki ne ka ba da shi ga wanda na so, kuma abin da ya faɗa gaskiya da gare ni ne. To da Allah dai ya tashi gwada ikon shi, sai ga mu'jiza, ya aiko mala'iku da iska ya kore su daga wannan wuri, kuma ya zama dalilin da za a riƙa wannan hujja a je a kore Banu Quraizata, ba ma a kore su ba, a je a kakkashe su ga baki ɗaya kasuwa. Saboda Yahuda Bani Qurayza da sauransu sun walwala alƙawari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda ba ya bayani tun farko, an ce mata Suratul Ahzab saboda mushrikai sun tattaru, sun yi taron dangi ta kowace jiha akan musulmi, ga kafiran Makka, ga Gadafana, ga Bani Qurayza, sannan ga Larabawa 'yan sojojin haya masu zuwa neman abinci wurin yaƙi. Da yawa sukan gamu da manzon Allah alaihi salam, ya Rasulullahi, za mu bi ka don mu samu abun yi, mu samu abinci. Ce mu yaƙi mu ba na neman duniya ba ne, na neman lahira ne, ku je ku ban wuri. Duk da haka dai Allah Ubangiji ya isan ma muminai ga wannan yaƙi da wannan mu'jiza ta turo mala'iku da iska wanda ya kore su. Wannan dai shine a taƙaice ka karatun da muka sha kwanan nan, muka samu wata garaɓasa ta yin hira da iyali da rayuwa ta musamman ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ba kawo ƙarshe inda Allah ya ce wa kana Allahu gafuran rahiman. Allah ya kasance mai yawan gafara ga muminai, mai yawan jin kai gare su. Tunda Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ma ce ga muminai, to abin da ya kamata ga mai hankali ya yi ƙoƙari ya zama mumini. In ya zama mumini, to gafara Allah mai yawa ta tabbata gare shi, haka nan rahama Allah ta tabbata gare shi. Kuma tun da ya ce muminai kawa, in baka zama mumini ba, to baka cikin wannan abin da Allah ya ce a yi. Wannan dai a taƙaice shine karatun da muka sha kwanan nan. Kuma alhamdulillah mutane da yawa sun ji daɗin cewa suna ta rayuwa ana ce musu tarihin manzo Allah alaihi salam kamar ana maulidi. Allah ya saka mu shehu da alkhairi. Sai Suratu Saba, makiyatun illa wayar alladhina utul ilma. Ita ce wanda yake ba ta Makka ba, aya ce 54 ko 55. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirati wa huwa al hakimul khabir. Ita ce Suratu Saba, tana cikin surorin Makka, wanda yake abin da ya damunta shine magana kan aƙida ta musulunci, saboda ana cikin Makka ana ƙoƙarin kafa shi kan shi musulunci din. To abin da ya damun surorin Makka shine bayyana aƙida ta musulunci da kuma magana akan asallan addini, a tabbatar da kaɗaituwar Allah, a tabbatar da annabta, a tabbatar da maganar tashin kiyama, a tabbatar da taron mahashar. Wannan shine abin da ya damuwar surorin Makka. Idan muka duba wannan sura kamar da muka karanta, alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa fil ard, ta fara wannan sura da jinjina da cincimta da girmamawa ga Allah jalla wa ala. Ta yabi Allah bisa ga Allah shine wanda ya ƙage halitta ba wani wuri ya je ga ai ba zai kwaikwaya, kuma ya kyautata sha'anonin halitta ga baki ɗaya, ya shirya al'amarin halitta gaba ɗaya da hikima ta yi. Wato duk abin da Allah ya yi, ba abin da za ka ce da kaza Allah ya da ya yi. A'a, laisa fil imkan abda'u mimma kan. Ba wani abu wanda ya fi dacewa bisa ga abin da Allah ya yi. Masu hikima na cewa, in ji wani mutum, duk abin da Allah ya daidai na, Allah ba shi kuri. Duk abin da Allah ya daidai na, Allah ba shi kuri. Kuma ya shirya shi da hikima wanda ba abin da za a yi ya hiya da Allah ya yi abu. Allah shi ne wanda ya ƙage halitta, kuma shi mai hikima ne cikin abin da ya na halitta. Kuma sannan Allah shi ne wanda wani abu ko kamar kiyashi ba zai haku ba daga barin ilimin Allah. Abun nan cikin sama yake ko cikin ƙasai, babu abun da Allah bai sani ba, kuma babu abun da zai boyu ga Allah, kuma ba wanda zai buwaye Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wannan yana cikin mafi girman hujjoji da dalilai akan kaɗaito Allah Ubangijin talikai. Wannan sura ta Saba ta yi magana kan wata ƙadiyya muhimmiya, Shine cewa mushrikai suna musun cewa akwai lahira, suna cewa, in ji Bahaushe, wai daga duniya sai Kaduna, wato ba a tashi, ba tashin kiyama, da haka nan babu hisabi, kenan ba wuta, babu aljanna. Sun karyata cewa bayan an mutu za a tashi. To shi kenan sai wannan sura za mu ga cewa Allah ya hori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse da Allah mai girma cewa in an mutu za a tashi. Wa qala alladhina kafaru la tatina as-sa'a qul bali wa rabbi latatiyannakum. Allah ya ce rance masu da girma na ni Allah cewa idan an mutu za a tashi, idan an tashi za a yi hisabi, idan aka yi hisabi za a raba jama'a biyu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wannan sura ta Asaba, suratu Saba'in, ta yi magana kan kissosin wasu daga cikin manzannin Allah alaihi musallatu wassalam. Ta yi magana Annabi Dawud, ta yi magana ɗanshi Suleiman ibn Dawud, da abin da Allah ya hore masu na ni'imomi shi Dawud da Suleiman, kamar yadda Allah ya hore masu Suleiman iska, da kuma yadda Allah ya hore tsuntsaye da duwatsu suna tasbihi tare da Annabi Dawud. Annabi Dawud zai kama tasbihi, duwatsu da tsuntsaye suna gewaye da shi, in ya tsaya huta sai su kama suna tasbihi don ya huta, kuma in ya kama ya huta kuma su kama su ta yi tare. Da kuma a bayyanar da fadalarsu da Allah ya yi na baiwa da ya musu mai yawa. Sannan kuma ita wannan sura ta yi magana kan wasu rikice-rikice na mushrikai wanda suka shahi annabta cikamakin annabawa alaihi salatu wassalam, sai ya kawo wannan shubuha sannan ya walwale ta da hujjar da yake ba su da wata hujja banda abin da an kace musu, dole su yadda cewa an kada su. Hakanan kuma cikin suratu Saba an kawo dalilai da hujjoji masu tabbatar da samuwar Allah da kaɗaita Allah. Wato shi samuwar Allah ba ma sai an kai ruwa rana ba, an yi gurje-gurje, ba a buƙatar cewa wai sai an kawo wani abu mai kawo hujja da takidi. A'a, kamar da ya ce qul huwallahu ahad, kaga ba ko takidi, qul huwallahu ahad, huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu takidi ko guda. Amma duk da haka Allah na jawo abubuwa na halitta wanda su sun ka sani, sai Allah ya jawo wannan abu ya kawo hujja cewa wannan abu ɗaya ya isa ku gane ni akwai ni kuma ni kaɗai nake, kuma dole sun san tana cewa magana ga ita gaskiya. Surar Saba ta kammala da kiran mushrikai zuwa ga su yi imani da Allah makaɗaici, wannan buwaye gagara misali, wanda ke ba abun da zai fita daga cikin tadabiri na Allah ga baki ɗaya. Wato ko ka so ko baka so ba, Allah shi ka juya halittar ka tana a hannun shi, sai abin da Allah ya ga dama da kai. Ko kaga kana kafirci, to kafircin ake so ka yi, da ba kafircin ake so ka yi ba da ba za ka yi ba. Ya ce kai wannan wanda ka ba mu baya kana ganin kamar ka buwaya, ai juya wanda kai ka ba mu baya mu muka so, mu ne muka juya ka baka sani ba. Da muna son ka muna sha'awar ka, da dukkan jikinka mu zai yi zai bi mu ne. To amma ka ga dan ba mu ƙaunar ka mun ka saka juya, bari mana wani godogo wuta mun ka shirya maka gida, shi yasa aka ce muka juya ka haka. To ta kawo cewa tun da haka ne ga hujjoji kun tabbata dai akwai Allah, kun tabbatar da Allah shi kaɗai yake, kun tabbatar da maganar mutuwa za a tashi, kun tabbatar da akwai hisabi, kun tabbatar da akwai wuta akwai aljanna, to me ya rage? Ku yi imani da wannan Allah makaɗaici tun akwai sauran inda za ku diba, ku diba ku gyara al'amuranku, kuma in ba ku yi wannan ruwanku. An ce mata suratu Saba'in saboda an ambata labarin mutanen Saba'u a cikinta, su ne sarakunan ƙasar Yaman. Su mutanen Saba'u suna cikin ni'ima da yalwa da farin ciki, wato duk ƙasar gabaki ɗaya Allah ya cika ta da ni'ima ta noma Da kuma ni'ima ko iskar su, in kana da kwarkwata ka zo ka bi ta garin ka wuce, ko da kaka hita garin duk kwarkwata ka ta mutu saboda tsarki da daɗi da lafiyar iskar garin. Sannan kuma duk garuruwa in za ka tahiya ba ka buƙatar sai ka ɗauki guzuri ko sai ka ɗauki abun hawa, saboda nan gari, nan gari, nan gari, nan gari, kuma ga ɗan itace na marmari birjit, sannan ga wadata, ga yalwa. Sai suka ce to Allah, ai wannan rayuwa ba a gane talaka, ba a gane mawadaci. Rabbana ba'id baina asfarina, ya kamata Allah a nisanta garuruwan mu, a sa mu cikin wahala don a gane mai arziki, a gane maciyaci. To akwai dam wanda yake shi a asalin wadatar ƙasar, sai Allah ya sa wani bera ya ta jifa duk bajirci bera, Allah ya sa ya ta kwarkwara, ya ta kwarkwara, sai ya bunda dam ɗin, sai da ya ci ƙasa gaba ki da aka yi musu sanami, shi kenan aka huta da su. Sai suka zama abun lura ga duk wanda ba su ba. In Allah ya maka ni'ima to ka gode ma Allah. Idan baka gode ma Allah ba, ita ni'imar kanta da ita Allah zai halaka ka, ba sai ya ta ya ɗauko wani abu ba. A'a, kuma ma ko ba da ni'imar ba, yanzu ko miyonka an ka hana ka haɗawa, ai mutuwa za ka yi. Allah ya kiyaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Shehu ya ce al ɗin nan, alhamdu, to al ɗin nan lil istigraqi, wato alhamdu kulluhu, dukkan yabo da godiya sun tabbata lillahi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hadhihi aljumla idza ata biha fi awwal suratin, idan Allah ya kawo ta farkon sura ya ce alhamdulillah, la budda anna tilka sura tastawibu ni'amad dunya wal akhirah. To ba makawa wannan sura ta haɗa ni'imomin duniya da ni'imomin lahira. To shine Allah ka cewa alhamdulillahi, saboda ya koya maka ka gode ma Allah ga ni'imomin da ya maka na duniya da lahira. In ma ka manta, cikin wannan sura an tuna maka. Atabiha, Allah ya kawo alhamdulillahi fi awwal al-Fatiha, farkon Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, wa fi awwal al-An'am, da farkon suratul An'am, wa fi awwal al-Kahfi, da farkon suratul Kahfi, wa fi awwal hadhihi sura, da farkon wannan sura ta Saba. Walhamdulillahi fil ula wal akhirah kama sayaqulu al-an. Godiya ta tabbata ga Allah a duniya da lahira, ba wai duniya kaɗai ba, ba kuma sai an ta lahira ba, kamar yadda zai gaya mana yanzu. Godiya ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe. Allazi lahu mulku samawati wa ma fil ardi, allazi lahu ma fis samawati, wanda yake da duk abin da ke cikin samai, halittar shi ne, bayan shi ne, kuma mulkin shi ne. Wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai duka. Walahul hamdu, yabo da godiya sun tabbata gare shi fil akhirah, al akhirah, bayan nan duniya. Wa huwa al hakimu, shine mai hikima, al khabir, macikin sani. Lam tabqi ibadatun, babu wata ibada wadda ta saura, yuta'abbadu biha, da aka ibada da ita Allah ya karɓa, min awwalil khalqi ila akhirihim, daga farkon halitta har ƙarshen su, wa fil jannati ila al abad, da kuma koda cikin aljanna da har abada, ba wata ibada wadda yake za ta saura in an tai aljanna illa nikah, sai ni'ima aure. Walhamdu lillah, da kuma gode ma Allah shine imani. Dukkan ibada in an je aljanna to ta ƙare, sai ibada imani, sai ibada yin aure, su kenan su biyu. To shine shi wai ibada ga imani ya ce walhamdulillah, da gode ma Allah shine al-imanu billah, shi kan ba a bare shi. Alhamdulillahi min zamani Adam, tun zamanin Adamu ake alhamdulillahi, kuma ibada ce. Wa hiya ibadatun, alhamdulillahi ibada ce ila yawmina haza, har ya zuwa wannan rana ta mu har tashin kiyama. Wato ka tsaya ka yi tunani ni'imar da Allah ya yi maka, ka ce alhamdulillahi, ya yi a ce sallah za ka yi ko raka'a nawa za ka yi ko. Wanne kawo shi ma aure ibadatun, ibada ce min zamanin Adam, tun daga Adamu ila yawmina hada, har ya zuwa yau.
To da alhamdulillah shine imani da Allah da ibada aure. Wa yastamirrani fil janna, za su ci gaba ko da an ta aljanna ana nan riƙe da imani, ana kuma riƙe da ibada ta aure. Wa ummatu Muhammadin, al'umma Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, alhammaduna, su ne al'umma alhamdulillah, su ne za su gode ma Allah. Akwai daɗi, alhamdulillah. An sha wahala, alhamdulillah. Wanda ya jiki jiki, alhamdulillah. Kasuwa an je bai ko kobo ba, ya kasuwa? To kasuwar dai sai a ce alhamdulillah. Al'umma annabi kenan, sallallahu ummatun hamadu. Sammahumullahu alhammadina, Allah ya ce masu al'umma mai yawan godiya ga Allah. Ya hamaduna Allah, suna gode ma Allah ala kulli halin, ga kowane hali suka samu kansu. In sun ci abinci su ce alhamdulillah, in sun sha abin sha su ce alhamdulillah, in sun sa tuwahi dai alhamdulillah, in sun shiga gida alhamdulillah. Suna gode ma Allah kuma a cikin aljanna cikin wuri guda shidda. Kama zakarar Qur'anu, kame da Allah ya ambata. Ya ƙulu Allah Tabaraka wa ta'ala: wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. In an taru wurin mahashar, to an zo za a yi hisabi, sai Allah ya ce ku mujrimai ku koma daban, sai kowa su dunga tashi. To al'amarin lahira ba wai sai an ce an zo da sojoji ba, da an ce kawai duk mujrimai ku koma daban, sai a gan su tsam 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 su tashi. Ko ka riƙe mutum sai ya tashi, kuma wanda ba shi bai tashi. Abun haka yake automatically kawai, kowa in dai mujrimi ne dole tsam zai tashi. Tamayyazal kuffar anil mu'minin, to sai kafirai su koma daban daga barin mu'minai. Qalu, sai mu'minai ce ka alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin, mun gode ma Allah da ya tsirar da mu daga mutanen nan azzalumai. Ka san zama da azzalumi to abun babu daɗi, azaba ne gare kai wanda ba azzalumi ba. Ka ji wuri na ɗaya, sun gode ma Allah. Wa yanda ma rakibu ala sirat wa najaw, da inda suka hau kan sirati suka ga sun tsira, wasu sun darje sun fada can. Qalu ce alhamdulillahi alladhi azaba anna alhazan inna rabbana lagafurun shakur. Mun gode ma Allah wanda ya tahi da bakin ciki daga barinmu, hakika ubangijin mai yawan gafara ne ko mai yawan godiya ne. Wayan da ma waqafu bi babil janna, sanda kuma sun ka tsaya ƙofar aljanna sun ka ga irin ni'imar da ke jiransu, qalu, sai kaji sun ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kai Allah, mun gode ma Allah da ya shiryar da mu lihaza zuwa ga wannan ni'ima. Allah da ya shiryar da mu muka zama masu imani, muka yi aikin shari'a har muka cancanci aljanna. Kai Allah, mun dai gode maka. Saboda yan Allah bai shirya da kai ga abin da zaka tsira ba, ai baka san za ka tsira ba. Amma saboda rahamaniya ta Allah da ya shirya maka aljanna, sai ya ce to zo ka yi sallah in baka, kuma wata haka ce, amma in baka yi sallar nan ba, ba baka zai yi ba. Zo ka sada zumunta, zo ka yi kaza, zo ka ci da miskinai, zo ka yi gaskiya, zo ka yi amana, zo ka yi taimako. Me za a yi? Zan baka ni'ima ta aljanna. Kaga ba wahala ba ce ka kai ta banza. To suka ce Allah, ashe haka kake so ka kai mu dan ga kai Allah, kai mun da gode. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu zama muna shirya ga wannan ni'ima ba, laula an hadana Allah, ba dan da Allah ya shirya da mu ba. Wa udkhulul janna, sai aka shigar da su kuma aljanna. Fatalaqadhul malaika wal wildan bit ta'am wash sharab wat takrima, sai ga mala'iku sun tare su da yara al-mukhalladun, yan yaran cikin aljanna sun tare su da abinci da abin sha da girmamawa. Daɗi ya kume su, sai su ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrasna al-arda natabawwa min al-jannati haythu nasha. Ka alhamdulillah, Mun gode ma Allah wanda ya gaskata muna alƙawarin da ya muna, ya ce mu bi shi zai samu aljanna, ga mu tsundum cikin aljanna. Na yara sun kace tsundum gida aljanna. Ya gada muna da ƙasa aljanna ga baki ɗaya, muna zaunawa duk inda muke so a cikin aljanna, ba mu da sanke. Wa inda ma wasalu ila manazilihim, haka sanda suka sadu da gidaddajinsu suka ga kowa gashi, qalu shi alhamdulillahi alladhi ahallana darul muqamati min fadlihi. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya saukar da mu gidan dawwama daga fadala ta Allah. Shi aljanna aikinka bai baka shiga aljanna, sai dai fadala ta Allah. Sabai suka ce ya Rasulullah, ko kai aikinka bai kai ka aljanna? Ya ce ko ni, sai dai fadala ta Allah. Wa kullama akalu wa sharabu qalu alhamdulillah ila al-abad. Har abada da sun ci za su ce alhamdulillah, da sun sha ma za su ce alhamdulillah. Allah ce da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salamun wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kiran su a cikin aljanna in suna son su kira wani sai su ce subhanaka allahumma. Duk wanda ka ji ya ce subhanaka allahumma to mai gidan ne. Yaro bai ce subhanaka allahumma, da ya ce subhanaka sai dubo mai gida me aka buƙata. Subhanaka allahumma, sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Wa tahiyyatuhum, gaiso su fiya cikin aljanna, salamun salamun, aminci aminci. Wa akhiru da'awahum, ƙarshen addu'a su da kiran su an alhamdulillahi rabbil alamin. Hum su ɗan aljanna yahmaduna, suna gode ma Allah ila abad, har abada. Mu ma walhamdulillah, mun gode ma Allah. Wa huwa al-hakim, shine mai cikakken hikima, al-khabir, macikin sani. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ar-rahimul ghafur. Allah ya sa abin da yake shiga cikin ƙasa ko ɗigo nawa na ruwa aka yi, Allah ya san da shi. Haka duk abin da ke cikin ƙasa na ma'adinai Allah ya san da su. Kuma Allah ya sa abin da ke fita daga ƙasa na tsirrai da abin da ba su ba. Allah ya sa abin da ke sauka daga sama na arziki na ruwa, kuma ya sa abin da ke hawa zuwa sama na ayyukan bayi. Allah shi ne mai cikakken rahama da jin kai, al-gafur, mai gafara. Wa qala alladhina kafaru la tatina as-sa'atu qul bala wa rabbi latatiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu misqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wa huwa la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda sukan kafirta suka ce la tatina sa'atu, kiyama ba ta zo muna, ba a tashin kiyama. Kulce musu bala, tashin kiyama sai ta zo maku. Wa rabbi, na kuraji da Ubangiji na, la tatiyannakum, tabbas tashin kiyama za ta zo maku. Alimul gaibi, shi wanda ya gaya muku cewa za tashin kiyama, wanda zai kawo ta, alimul gaibi, masani ne na abin da ya faku. Shi Allah masanin gaibi ne. Miskalu zarratin, ko da kamar kiyashi, la ya azubu anhu, bai hukuwa daga barin Allah, wanda yake cikin sammai ko cikin kasai, ko mafi karanci daga kiyashi ko mafi girma, babu wannan illa fi kitabin mubin, sai na cikin littafin Allahul Mahfuz. Liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya tattali bayanin komai cikin Allahul Mahfuz. Liyajzi alladhina amanu, dan ya saka masu imani wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, waɗanda suka yi imani da aiki mai kyau, lahum maghfiratun, suna da gafara, wa rizqun karimun, da arziki mai kyawu, shine aljanna. Walladhina sa'u fi ayatina mu'ajizina ulaika lahum azabun min rijzin alim. Waɗanda kuma sun yi aiki cikin ɓata ayoyinmu, suna masu ganin gajiya wa mu daga kama su hukunta su, waɗannan azaba mai muni ta tabbata gare su, shine mai raɗaɗi.
Wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqq wa qala alladhina kafaru hal nadullu wa yahdi ila siratil azizil hamid. Walladhina na'am. Wa yara alladhina utul ilma, waɗanda aka ba ilimi shine mu'minan Ahlul kitabi kama Abdullahi bin Salam, su suna gani ko sun san allazi unzila ilayka min rabbika, abinda aka sauka ma daga Ubangiji na Qur'ani, huwa wannan takidi ne, alhaqa. Kaga inda ba haka ba in ka ɗauke shi mubtada sai ka ce huwa alhaqu, to amma dai huwa takidi, abun nan da aka sauka ma daga Allah na Qur'ani alhaqa, suna gani sun tabbatar da cewa gaskiya ne daga Allah ne. Waya hadi kuma yana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya, shine hanya al-aziz mabuwayi, alhamid mai godiya, abun gode mawa Allah shine Allah. Wa qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muziktum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Wa qala alladhina kafaru, kafirai suna magana suka ce masashen su, hal nadullukum, kuna so mu shirye da ku mu gwada maku mutumin da yake yana ba ku labarin cewa wai in kun mutu kun ka tsuntsunke kun ka mummurje cikin ƙasa, kullum bazakin innakum kula fi khalqin jadid, kuna cikin wata sabuwar halitta, kuna so mu gwada maku wanda ka ce in kun mutu kun rube cikin ƙasa kun koma ƙasa, wai Allah zai koma ta da ku halicce ku halitta sabuwa. Iftari ala Allahi kadaban bihi jinna bal alladhina la yu'minuna bil akhirati fil azabi wad dalalil ba'id. Suna magana ta izgiri da junansu. Iftara ala Allahi kadiban, shin a iftara kadiban ala Allah, shin kiran ƙarya yayi ma Allah? An bal bari ba ƙarya bace, bihi jinnatu hauka dai a gare shi, mahaukaci ne. Bal bari dai ba hauka bace ba ƙarya bace. Alladhina la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba su imani da lahira, fil azabi suna cikin azaba, wadda ladal ba'id da ɓace wanda yake ya nisa ga barin gaskiya. Afalam yarau ila ma bayna aydihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ardi in nasha nakhsif bihim al-arda aw nusqit alayhim kisfan min as-sama'i inna fi dhalika la'ayatan likulli 'abdin munib. Afalam yarau, halan ba su gani ba, ba su dubi ba zuwa ga abin da ke gabansu, shi da abin da ke samansu da abin da ke bayansu, abin da ke ƙasarsu, na sama sama kenan da kuma ƙasa ƙasarsu kenan. Halan ba su zuwa wasu haka tsada abin yake. Inda sha in mun waso na kasib bihimul arda, sai mu shahe ƙasa da su, kawai sai a ce ƙasa buɗe su haɗa ce kihe, shi kenan ta ruhe da su. Aw nusqit alaihim, koko mu sako masu kisman yanki mina samaya na girgije. Inna fi zalika laayatin, haqiqa akwai aya cikin haka, li kulli abdin, ga dukkan bawa, munibin mai yawan koma zuwa ga Ubangiji. Walaqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awbi ma huwa tayru alanna lahu alhadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi sarf wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir. Walaqad atayna Dawuda minna fadlan, haqiqa mun ba Annabi Dawuda fadala da gare mu, ai annabta da littafi, muka ce ya jibalu, ya ke duwatsu, awumi ma'ahu, ki koma da tasbihi tare da shi. Wa ɗaira, haka nan tsuntsaye mun kasa suna tasbihi tare da tasbihin Dawud. Wa alanna lahul hadida, ko muka tausa sa mishi bakin kare, fa kana fiye da kal ajin, ya zamo kamar kullu a hannun shi, bai da ya ga dama haka zai juya shi. Wa qulna, kuma muka ce mashi animal sabigatin minhu, kai duru'an rigar sulke cikakku da shi wannan bakin kare da kake so. Kuma in yana nan zaune dukan muna iya taimakon shi kada zare amma na bakin kare har ya tashi. Waƙadir, ka daidaita fisar da wurin saƙar rigar sulke da zobban da za ka yi na bakin ƙarfi. Wa malu saliha, muka ce ma iyalin Dawud shine da mu'minai ku yi aiki na ƙwarai, inni ni macikin sani ne da abin da kuke aikatawa. Wani Sulaiman riha guduha shahrun warwaha shahr wa asalna lahu aynal qidri.
Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi idhni rabbih wa man yazigh minhum an amrina nuziqhu min adhabis sa'ir. Wa li Sulaiman riha, haka mun hore iska ga Annabi Sulaiman dan Dawud, guduwa ta heta ta safe shaharun tafiyan wata guda, warawa ta heta ta marece shaharun tafiyan wata guda. Wa asalna lahu, kuma ka zubo mishi aina liqidiri, idaniyar ruwa na gaci. Wa min aljinni, muka hore mai daga cikin aljannu, muka hore mishi wanda ka aiki gaban shi da izinin Ubangiji ne. Kuma duk wanda ya karkata ga barin bin umarnin Suleiman, za mu ɗanɗana mishi azabar wuta, sai a sa mala'ika ya mishi bulala ta wuta. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. I'malu ala Dawuda shukura wa qalilun min ibadiy shakur. Muka hore mishi aljannu suna aikata mai duk abin da yake so min mahariba, na manya-manyan gine-gine maɗaukaka wanda yake sai an sa tsani ko matakala zuwa sama. Haka nan kuma yin butun-butumi, duk abin da yake so a kwatanta sai a yi kyakkyawa. Shi ko riƙar butun-butumi a tamasil halal ne cikin shari'a shi Annabi Suleiman. Sannan suna mishi jifanin wasu irin akussa manya kal jawabi, sai ka ce tafkuna. Akushi ne, to kaga hada aljannu ka ci abincin ma. Da haka za a yi akushi amma sai ka ce tafki. Wa kudurin da tukane rasiyatin kafafi waɗanda yake ane barunduna abinci a ciki. I'malu ala Dawud, ya ko iyalin Dawud, i'malu, tashi ku tsaye ku aikin ibada, shukuran dan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma fa Allah ya ce ashakuru mai godiya garan qalilun, yan kaɗan ne min ibadi cikin bayina. Ya ƙulun rasulu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah na cewa man shakara ala ni'matin qayyadaha bi iqaliha, duk wanda ya gode ma Allah kan wata ni'imar da Allah ya mai, to ya dabaibaice ta da dabaibayinta. Kaga Allah ya ce in dai kun gode wallahi zan ƙara muku. To tunda aka ce ƙari ta farko nan ta tabbata. Wa man lam yashkur, wanda ku aka nema bai gode ba, faqad arada halis zawal, ya gitta ni'imar nan ga ta gushe. Wanda ya nema ni'ima ya gode zan ƙara mai. Wala in kafartum inna azabi la shadid, in ba ku gode ba azaba ta tana da tsanani. Shehi kan ce ba wai sai an koro wata azaba, a'a, wannan ni'imar da kan rena sai a ƙwace ko a ba wani kana gani ko kuma ta tahi kenan. Falamma qadayna alaihi al-mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. Falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabil muhin. Ana nan, ana nan, ana ta yi. Falamma qadayna alaihi al-mauta, da muka hukunta mutuwa ga Annabi Sulaiman, ma dallahum ala mauti, ba abun da ya gaya ma ko ya shiryar da aljannu ga mutuwar shi illa dabbatul ardi, sai dabban ƙasa ita ce gara. Lamma dana mautu Sulaiman, da mutuwa ko rasuwa Annabi Sulaiman ta yi kusa, talaba min Allah, sai ya nemi daga Allah an yakhfiya mautahu al jinni, ya ɓoye ma aljannu rasuwa tai, hatta ya'lamul insu annal jinna la ya'lamuna ghaib, har mutane su gane cewa aljannu ba san gaibi ba. Da suna cewa aljannu ya san gaibi, to sai ya ce Allah ka ɓoye mutuwa ta har a gane ba su san gaibi ba. Famata, sai ya rasu ba da ma sana'u lahu qasran min zujajin, bayan sun mai wani bene na ƙarau gilas, ya shufu, ana ganin abun da ke ciki a nan baya, ko yushafu kenan. Fa idza waqafa dakhil al-qasr, in ya zauna, in ya tsaya cikin benen nan, idza waqafa dakhil al-qasr, in ya tsaya cikin bene ko ya shiga ciki, anta tanzuruhu kharijan, in kana waje kana ganin duk abin da ake ciki. Fa waqafa cikin benen nan sai ya tsaye, muttaki'an ala minsatihi ay ukazatihi, yana mai dogara ga sandatai, ya tsaya ya kifa kai ne ga sandan nan yana ibada. To sun san yakan yi haka nan ya daɗe, to sai sun kai ta tsammanin ai irin wannan tsayuwar ce yana nan da ran shi, nan ko Allah ya karɓi ran shi. Yana nan yana ibada tsaye ya dogara da sandan na ya kifa kan shi, famata, sai Allah ya karɓi rai ne ya rasu.
Wa baƙi yawan su kuma waƙifan tsaye bai faɗi ba. Wal jinnu, aljannu in sun duba suna hangen shi tsaye, ya amaluna, suna ta aiki lailan wa naharan, dare da rana. Shi aljani in ka sa shi aiki, to in ya gama jiran ya kai a ce ga wani, in ba a ce ga wani ba sai ya roshe wannan, sai ya ce wani sabo zai yi. Haka suka yi ta tayi, su yi su roshe su koma, su yi su roshe. To duk abin da ke nan suka samu shi, ko da lu'lu'i da zinari, suka za su ɗebo shi inda yake, su zo su yi aikin da shi. Suna aiki dare da rana, ya nuna annahu hayyun, suna tsammanin yana nan da ran shi. Hatta akalatul urdatu, har gara ta canye tilkal misat, wannan sandan nan tashi, fa kharra, sai wadi, fatafarraqu, sai sun kawace. Ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya shirya da su ga rasuwa ta, illa dabbatul ardi, sai dabbar ƙasa gara ta kulu min sata, wadda ta ci ko wadda ka cin sanda ta yi. Falamma kharra, da ya faɗi mai tambatacce, ta bayyana jinnu, sai aljannu suka gane ko ya bayyana ga kowa da kowa, in kashafa lahum, ya yayi gare su, Allah kanu ya lamu gaiba, da sun san gaibi, ma labithu fil azabil muhin, da ba zauna ba cikin azaba ma boce wulakanci. Laqad kana li sab'in fi masakinihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sai labarin mutanen Saba'u, mutanen Yaman, wanda suka yi ma Allah butulci, ya ƙwace ni'imar da ya masu. Laqad kana ayatun, aya ta zamo lisaba'in ga mutanen Saba'u, gari ne a Yaman, fi masakinihim, cikin mazaunansu akwai aya mai shiryawa ga cikar kudura ta Allah. Shine ayan nan, jannata ne, suna da gonaki guda biyu, an yaminin wa shimalin, wata dama wata hagu, hanya tsakiyarsu. Kulu min rizqi rabbikum, ku ita cin arzikin Ubangijinku, washkuru la, ma ku gode ma Allah. Baldatun, Sabaku gari ne, ɗayyibatun, mai daɗin iska da lafiyar shi, laysa fiha sibahun. In kana Saba ba ka buƙatar wanka ko wanki, don ba a dauɗa ƙasa sam, ba ƙasa, ba dauɗa, ba komai cikin ƙasar nan. Wala ba'udatun, kun babu sauro, wala zubabatun, babu kuda, wala bargutun, babu kuɗin cizo, wala aqrabun, ba su da kunama, wala hayatun, ba mucijiya. Waya murul garibu fiya fi sabi kamlin fa yamutu min dibi hawaiha. Baƙo zai shiga garin sa ba yana da kwarkwata ga jiki ne, tawahi ne, kan ya wuce garin ta mutu kwarkwatar nan saboda tsarki da daɗin iskar Sabau. Wa rabbun, kuma ga Ubangiji, gafurun, mai yawan gafara. Kaga iyakarta kenan, ga ni'ima ko wace iri, kuma ga Allah mai gafara tare da su. Fa'aradu fa'arsalna alaihim sayyidal arim. Fa'aradu, sai suka bijira daga barin gode ma Allah akan ni'imar da ya masu. Mu ko sai muka sako masu mamakon ruwan nan na dam din al'arim. Hadamallahu aramahum, sai Allah ya rusa dam ɗinsu alaihim gare su. Fasaral ma, ruwa ko suka kwararo suka ci ƙasa gabaki ɗaya. Fatafarraqu ayadi sabai, sai suka rarrabu ɗai-ɗai banban, suka yi wurare daban-daban. Wasu su sun tafi Makka, wasu shi kamar Kusai ibn Kilabin, su sai suka tasamma Makka. Wa ba'du min Kufa, sai su kuma suka je Kufa, wasu kuma suka yi Misra, wasu suka yi Bagadada, wasu suka koma Madina. Kai dai suka rabu, aka rabu alƙarya 10 suka rabu. Don haka daga nan sai ana cewa duk in jama'a suna tattare kuma sun kawace, sai a ce tafarraku a yadi ya sabai, sun wace kamar mutanen Sabau, ayyuka misli jama'ati Saba. Wa badalnahum, mun ka musanya musu bi jannatayhim, sakamakon aljanna nan tasu guda biyu mai ni'ima. To mun halaka wancan masu yin ni'ima, jannatin muka musanya musu aljanna guda biyu, zawatai ukulin khamdin, ma'abociya abinci mai ɗaci, wa asalin da icce mai ɗaci, wa shayin da wani abu ƙalilin ɗan kaɗan min sidirin na magarya. Zalika, wannan canjin da aka yi masu, Jazainahu, mun saka musu da wannan sakamako bima kafaru, saboda kafircinsu. Wa hal nujaza, ha kana ganin muna irin wannan sakamakon? Innal kafur, sai kafiri. Kana ganin muna haka ga wanda ba kafiri ba? La, ba mu wannan sakamako sai ga kafiri ko mai kafirci ƙwarai. Akwai ɗan Galadima, Alhaji Modibo na ɗan Galadima, Alhaji Malam Aminu Marafa rahimahullahu, shi ma ya kawo sadaka abinci ga malaman makaranta har da ɗalibai, kuma kyauta da yake ta isa, kowa an ba shi abin da yake zai kwanuka yana gode ma Allah kan abin da ya kawo na shinkafa da kuɗaɗe da tufafi da sauransu. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna godiya ga Alhaji Modibo Aminu Marafa, kuma Allah ya ƙara mishi yalwa da wadata. Bisa gaskiya Alhaji Modibo yana matuƙar taimaka ma 'yan uwa da kuma ɗaukar nauyi wanda yake har ma sai kai mamaki irin shekarun shi ƙanana. Muna fatan cewa Allah ya cika dukkan burin shi, Allah ya kare shi daga dukkan sharri, Allah ya biya dukkan bukatun shi. Hajiya Ummul Khair mahaifiyar shi, Allah ya ƙara mata lafiya da dukkan marasa lafiyar mu, Allah ya cika ruhi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah sauke mana abin da ya tsananta. Allah ya biya mana bukatun mu na duniya da lahira. Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan. Allah ya sanya mana aka yantawa cikinsa domin albarkar manzon Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان.